Aminci Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da mata da rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa sojojin ƙasar Senegal sun bayyana wa sojojin ƙasar Nijar da a shirye suke da kai musu babban farmaki a halin yanzu. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, da naman subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa sojojin ƙasar Senegal sun bayyana wa sojojin ƙasar Nijar da a shirye suke da kai musu babban farmaki a halin yanzu, inda mutane suke ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan fada na ƙasar Nijar zai taɓa ƙasoshi da dama, wanda mutane suke cewa wannan abu dai da yake shirin faruwa sai dai a ce dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan maganar juyin mulki a yanzu, shi shugaban sojojin ƙasar na Nijar ya ce shi har yanzu yana nan akan bakarsa, ba zai mayar da mukami a hannun tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ba, Muhammad Bazoum. Wanda mutane suke cewa shi da ma shugaban sojojin ƙasar ta Nijar zai taimaka ya mayar da mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum, inda sojojin ƙasar Nijar ɗin suke bayyana wa mutane cewa su yanzu a shirye suke da tare kowace ƙasa da ta zo musu da tsaiko akan wannan magana ta juyin mulki ko za ta yaƙe su akan juyin mulki, inda suke cewa bai kamata ba ma a ce don ƙasa tana abu da wata ƙasa kuma wata ƙasar ta shigo domin dafa mata, inda mutane suke cewa gaskiya dai ya kamata dai a ce a ƙyale ƙasar Nijar ta kwatar wa kanta da kanta 'yanci, inda su ma 'yan cikin ƙasar ta Nijar suke cewa wannan abu bai kamata a ce mutane da yawa sun shigo wannan magana ba, da ƙasoshi da dama bai kamata a ce sun shigo wannan magana ba, babu ruwansu akan cewa dan an yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, tunda ba su ne za su ji daɗin mulkin ba ko kuma ba su za a mulka ba. Wanda mutane suke cewa tunda dai ƙasar Faransa ta gaya musu sun ƙi ji, ita yanzu ƙasar Faransa ta zara hannunta a ciki, kuma ita ma yanzu ƙasar Faransa a shirye take da yaƙar ƙasar Nijar ɗin inda ba su mayar da mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ba, Muhammadu Bazoum. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kada ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa.